Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da yau, barkamu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. Kamar yadda muka fahimci manya-manyan abubuwa dangane da jarumi Adam A. Zango da kuma babban mawaƙi wato Nura M. Inuwa, inda mutane da yawa suke ta maganganu wanda da zarar ka ji maganganun ko kin ji maganganun abin zai matuƙar baka mamaki, haka zalika abin zai matuƙar baki mamaki. Musamman ma idan kana matuƙar son wannan babban mawaƙi wato Nura M. Inuwa, kuma bugu da ƙari idan kana matuƙar son wannan babban jarumi kuma mawaƙi wato Adam A. Zango. Mafi yawancin mutane suna ta maganganu dangane da haka, musamman ma wasu wanda suke ta ƙoƙari su ga cewa sun ɓata Nura M. Inuwa da kuma waɗanda suke ta ƙoƙari su ga sun ɓata Adam A. Zango. Hakan ne yasa wasu da yawa suke ta maganganu. Haka zalika akwai wasu manya-manyan mutane da suke cikin masana'antar shirya fina-finai ta wato masana'antar Kannywood, inda su da kansu ba sa son wannan ma'amala da take tsakanin jarumi Adam A. Zango da kuma babban mawaƙi Nura M. Inuwa. Akwai wasu manya-manyan mutane inda suka fito social media suke ta maganganu, inda suke ta yama ɗiɗi da terere dangane da wannan abu, inda wasu da yawa suke so su ta'allaka abin da gaskiya ne, wasu kuma suke so su tabbatar da cewa ba gaskiya ba ne. Sai dai a cikin kaso 3 zuwa kaso 4 ya fi rinjaye kan cewa wannan abu gaskiya ne, wasu kuma sun tabbatar da cewa wannan abu ba gaskiya ba ne. Sai dai manema labarai sun tattauna da wani babban jarumi inda ya tattofa albarkacin bakinsa ga dangane da wannan abu, inda ake tambayarsa. Yake cewa tabbas wannan abu dan ya faru ba wani abin mamaki ba ne, domin ai ba wai sabo ba ne a dangane da wasu kamar abota ko aminai. Dama wannan abu ya riga ya saba faruwa a faɗin duniya baki ɗaya. Hakan ne yasa ni kaina bana mamaki kuma ba zan yi mamaki dangane da hakan ba. Domin idan kuka tsaya kuka yi tunani za ku ga cewa ai harshe da haƙuri ma akan saba, ballantane ɗan adam da ɗan adam. Haka ita kanta wannan babbar jaruma ita inda ta fito social media ta totofa albarkacin bakinta dangane da hakan, inda take cewa tabbas ni kaina abin yayi matuƙar bani mamaki a lokacin da ake gaya min hakan. Bani da hujjar da zan tabbata kuma, amma wanda ya gaya min cewa ban isan ce ƙarya yake ba, domin ya faɗi maganganu masu matuƙar muhimmanci da tasiri wanda ban isan ce zan ƙaryata shi ba. Kuma da duk da cewa maganganun da muke da shi ba ma yin maganganu na ƙaryayyaki, sai dai mukan yi wasa da dariya da shi. Kuma lokacin da iso min da wannan maganganu tabbas ni da kaina abin yayi matuƙar bani mamaki, inda ya gaya min kawai dai ba zan iya cewa ƙarya yake yi ba ne. Hakan ne isa na ƙyale shi, wato na shiru da zancen. Amma dai tabbas abin yayi matuƙar bani mamaki, inda wasu da yawa suke ta cece kuce akan hakan. Sai dai ni da kaina na bi diddigin abin kuma na tabbatar da hakan, wanda abin yayi matuƙar bani mamaki sosai. Inda manema labarai suka ƙara da cewa shin me wannan jaruma za ta faɗakar da mutane dangane da raɗe-raɗi da tararradi da mutane suke ta yi? Shin za ta gaya musu ko kuwa akwai wani saƙo da za ta furta musu? A na wannan jaruma ta kaɗa baki take cewa tabbas babu wani saƙo da zan gaya musu, daidai dangane da in ce su ci gaba da haƙuri kuma su ci gaba da jiran lokaci, domin insha Allahu idan lokacin shiryawa su yi kamar yau ne za ku ji an ce komai ya riga ya wuce. Sai dai akwai wani bawan Allah da yake cikin jihar Kaduna inda ya fito yi social media yake ta cece kuce, inda yake nuna farin cikinsa dangane da hakan, inda yake cewa tabbas mu dama ahe sun yi faɗa sana za mu samu abinci, kuma menene amfanin rashin faɗan nasu? Wato faɗan su shine babban farin ciki na kuma shine babban abin alfahari na. Inda wasu da yawa suke ta cewa tabbas bai kamata a ce ka fito hakan ba, musamman ma ga masu comment kuma ga masu yi mar maganganu dai da yawa a social media. Inda suka kakkaɗa baki suke ta maganganu kan cewa tabbas bai kamata a ce ka furta hakan ba, domin furta hakan ka sani cewa kamar wani lalaci ne da zai nuna cewa tabbas kana son faɗan ɗan uwanka musulmi da kuma mutanen duniya ma baki ɗaya. Kowa ya san da cewa jarumi Adam A. Zango da kuma babban mawaƙi Nura M. Inuwa ba ƙaramin manya-manyan aminai ba ne, wato aminai ne wanda aka san su tun tumbul azal, inda wasu da yawa suke ta maganganun cewa ai sun ma wuce abokai, wato sun tafi 'yan uwa. Da haka ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan YouTube channel ɗinmu mai ɗimbin albarka wato AA Kasada TV. Ku yi subscribe na kana ku danna ƙararrawa domin dukkanin abin da muka samu kuma ku same shi, domin farin cikin ku shine namu, domin jin menene sillar wannan abu.